A cikin wannan step ɗin za mu yi magana ne akan yadda za ku sauke asalin wato asalin Kali Linux a cikin kwamfutar ku ba tare da kun sha wahala ba. Let's say wannan ita ce kwamfutar mu, za mu iya sauke Kali Linux a cikin ta ba tare da mun sha wata wahala ba. Sai dai ita kanta wannan kwamfutar Kali Linux ke cikin ta. Menene Kali Linux? Kali Linux wani operating device ne ko ce wani operating system ne wanda ke bada damar da za ka iya yin abun nan, za ka iya operating ɗin rules tools haka. So root tools haka. So zai iya generating ɗin abubuwa da yawa, abubuwan da window ba zai iya baka damar ka yi ba. So wannan zai iya baka damar ka yi ba tare da ka sha wata wahala ba. Let's say muna so mu samu directing abubuwa daban-daban a ciki wanda da za mu iya yin running ɗinsu ta hanyar wato keyboard ɗinmu. Saɓanin ita shi window yana da bambancin abubuwa. So ku biyo mu a cikin stage wannan gabaki ɗaya wannan series ɗin domin ku ga yadda in fashin muku fashin baki akan mecece ita kanta Kali Linux ɗin, sannan mecece ita kanta na'ura a kai, sannan kuma mecece ita Kali Linux ɗin, me kuma ake amfani da ita, menene amfanin ta baki ɗaya. So idan kai nan ne farkon zuwan YouTube channel ɗinka, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel ɗin mai albarka, kada ka manta kai mana subscribe, kai mana like, kai mana share. So hakan sa mu tabbatar cewa Allah kana tare da mu. Okay, let's get mu shiga cikin bidiyon next. Hey guys, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. So a wannan bidiyon, bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, bidiyo ne wanda za a nuna maka yadda za ka yi amfani da wato Kali Linux ɗinka. Ya za ka sauke Kali Linux? Wannan darasi darasi ne wanda zai ɗauke mu tsawon lokaci. Darasi ne wanda zai koya maka yadda za ka ɗauko Kali Linux ka fara aiki da ita kamar yadda kuke ganin ta a kan board ɗin nan. Wannan operating device ɗin da kuke gani, so wannan window da kuke gani gabaki ɗaya, wannan abun da kuke gani operating device ɗin nan, so ba window bane ba, ita kanta Kali Linux ce. So okay, kamar yadda na faɗi muku a baya cewa shi Kali Linux, ko in ce Kali Linux, duk wani operating device, operating system yana iya ba da damar da za ka wa'inda suka shafi irin su Kali Linux, Parrot OS, Ubuntu da Mac OS da sauransu, sukan baka damar da za ka iya amfani da wata hanyar da window ba za ka iya amfani da ita ba. Na ɗaya daga ciki shine za ka iya amfani using terminal, using abun ɗin da kuke gani terminal ɗin nan, ka samu ka shiga command ɗin da kake so, kuma ka shiga root device, ka shiga root tools, ka samo root tools ka yi amfani da su ba tare da ka sha wahala ba. So sai dai ban ce wai window baya irin wannan ba, akwai window shell, ya take suna, CMD. So yakan iya ba damar da za ka iya access da makamanta irin wannan abubuwan, so amma dai ba kamar yadda za ka yi da ita wannan ba. So kasancewar bidiyo wannan kusan zan iya cewa course ne mai yawa. In muka ci gaba da tafiya duk za mu zo mu bambance muku abubuwan da window zai iya yi, wannan abubuwan da wannan zai yi window ba zai iya yi ba, wanda za ku iya jarabawa da kanku. So amma a yanzu za mu yi magana ne akan abin da ya shafi ita kanta Kali Linux ɗin. Ya za ka sauke Kali Linux ta asali? Kai tsaye abin da za ka yi, za ka nemi browser ka mafi kusa, wadda take mafi kusa wadda za ka iya shiga, maybe Chrome ce, maybe kuma Firefox ce. So za ka nemo ta ka sauke ta ba tare da ka sha wata wahala ba. Still kana ƙoƙarin, yanzu nan muna kan ƙoƙarin buɗe wato Firefox ɗinmu domin shiga mu samo muku, mu nuna muku yadda za ku sauke wato abun nan ɗin Kali Linux ɗinka. So kai tsaye ba sai ka yi wani abu ba, abin da za ka yi kawai kai tsaye bayan ka shiga cikin kan dashboard, za ka ga ka shiga kan browser ɗinka ɗungurungum. So abin da za ka fara yi kawai shine mafi muhimmanci ka nemi shiga browser abun ɗin da za ka shiga. Let's I said yanzu za mu shiga wato Kali Linux, za mu danna Kali Linux, Linux, Kali Linux download. So za mu iya sauko ta kala-kala ne kamar yadda na sanar da ku cewa za ka iya sauke ta ta VMware, wato ma'ana virtual machine. Za ka iya sauke ta kuma ta Android, za kuma ka iya saita ta ta virtual box. So VMware daban, virtual box daban, so amma dukan sukan iya yin operating a abu ɗaya ne. Kamar wannan machine ne mai zaman kanshi wanda za ka iya operating ɗinsu a cikin waya kwamfuta biyu, ka yi operating device daban-daban. So kamar haka ne, wannan device ɗin daban yake, wannan ma device ɗin zaman kanshi yake, haka zalika device ɗin kwamfuta zaman kanta take. So wannan kuma for window ne, window 10, window 10. So window 10 ɗin shi ma for window 10 ɗin ya ƙunshi ka iya ɗora shi a cikin wato Kali Linux ɗinka, virtual box ɗinka kai, ko kuma a ce a cikin VMware. So yanzu mu abin da za mu ce kawai download, kar ka sake ka danna wani daga cikin nan guraren in dai ba so kake ka sauke ta VMware ba, virtual box. Menene virtual box? Virtual box kamar yadda na sanar da ku cewa wani abu ne wanda yake baka damar ɗora misali tools ɗinka, ko ka ɗora wato duk wani window naka a cikin operating device naka a cikin abu ɗaya, machine ɗaya. So za ka iya ɗora window sama da biyar ma a cikinsu. Bari mu je mu nemi virtual box. Virtual box. So virtual box. So mu neme shi shi ma. So wannan Oracle Virtual Box ɗin da kuke gani yakan iya ba da damar da za ka yi operating ɗin abubuwa mabambanta. Idan ya kasance kana amfani da window ne kuma baka buƙatar ka canza wato tsarin category ɗin kwamfutar ka, ko in ce tsarin category ɗin kwamfutar naka, window da ke kai. So za ka yi amfani da wannan method ɗin ne domin downloading ɗin abin da ake kira da virtual box. So virtual box zai ba da damar da za ka iya operating ɗinta gabaki ɗaya ba tare da ka sha wata wahala ba. Za ka yi operating ɗin wannan, ya yake suna? So za ka yi operating ɗin ya, bari mu je mu ɗan yi setting. Za ka yi operating ɗin device ɗin, duk wasu abubuwa na wannan ɗin. So at the end dai abin da za mu yi shine za mu yi abin da za mu yi a ciki shine kai tsaye za mu yi ƙoƙari, bari mu ɗan gyara abun nan ɗin mu ga, saboda muna son ɗan saita wannan ɗin time zone automatically. Okay. So ya saiti daidai. Okay. So ga yanan yanzu zai buɗe mana akan wato VMware Oracle Virtual Box ɗin. Sannan nan kazalika za mu iya amfani da method daban-daban wajen downloading ɗin Kali Linux. Za ku ga akwai gurare daban-daban. So ga wurin ɗauko ta nan, website dai daban-daban, ga na Softonic a Kali Linux latest version kenan. So za ka iya bi ko ina nan ka shiga domin ɗauko ta. Sai dai kala-kala ne kamar yadda na sanar da ku a ciki. Sannan kuma akwai tsarin in ka sauke ta, a ina za ka iya ajiye ta, sannan kuma don me za ka sauke ta, don window, don virtual box, don menene, oho, duka dai za ka iya wato generating da abin da kake so a ciki. So za ku ga ga nan sun ba mu damar da za su iya ce mana za mu iya ɗauko ta misali for PC. So za su faɗi mana kai tsaye space ɗinta domin ɗauko ta. So amma ba za mu yi amfani da wannan software ba, a wannan website ɗin ba, za mu shiga website ɗinsu ne gabaki ɗaya na Kali Linux ɗin. So wannan virtual box ɗin da kuke gani ga su nan kala-kala ne, akwai na Debian, akwai na Ubuntu kamar yadda muku bayani, akwai kuma na Linux gaba ɗaya. So akwai kuma na Mac OS, Solaris, wato Windows da dai sauransu baki ɗaya. Ya danganta da wani za ka iya saukewa a ciki. So duk wanda za ka iya saukewa a ciki za ka sauke shi ne direct, zai kasance operating ne mai zaman kanshi wanda zai iya operating ɗin kwamfuta kamar wannan window, zai iya ɗaukar ta a cikin wannan abun da ake kira da Oracle Virtual Box ɗin kenan. To zai iya ɗaukar su. So kamar yadda kuke gani yanzu mun shiga cikin gabaki ɗaya cikin website ɗin Kali Linux ɗin gabaki ɗaya. So idan ya danganta yanzu da wane kalar ɗauko, wace iriyar Kali Linux za mu ɗauko. So nan guraren suna rikitar da jama'a sosai da sosai ta yadda za ku gaza gane ya abubuwan ke tafiya. Kaɗan daga ciki shine abubuwan da nake muku bayani. In kun lura nan guraren bayanan da na yi muku ɗazu duk gashi nan ya bayyana. Wannan duk ga nan kuna gani akwai VMware, akwai wato virtual box, wanda dukkansu sukan iya ba da damar da za ka iya operating ɗin wato wani abun nan ne, kusan in ce za ka iya operating ɗin some other device a cikin wannan abubuwan. So saboda shi machine ne mai zaman kansa wannan da kuke gani a ciki. So abin da za mu yi yanzu as the end shine kawai za mu yi ƙoƙari yanzu mu shiga cikin mu sauke Kali Linux ɗinmu. So kamar yadda na yi muku bayani kala kala ne, kowane muke son mu sauke za mu iya zuwa mu sauke su kamar yadda kuke gani haka. So za mu je mu zaɓi wadda za mu sauke gabaki ɗaya a ciki. So nan guraren yanzu ya danganta, is depend da wacce za ka sauke. Ta Android ita ce wannan, za mu je mu ɗauko ta mu yi installation ɗinta a cikin NetHunter a cikin Termux ɗinmu. So wanda shi ma za mu zo course a kan shi. Sai abu na biyu shine kuma wato wannan install image ɗin. So za mu iya sauke ta a matsayin kawai image ce wadda za mu yi abun nan ɗinta. Za mu ba ta damar da za ta iya aiki a flash ɗinmu a duk inda muka kasance, kawai za mu nuna ta a flash mu yi aiki da ita. Wannan virtual machine ɗin shi kuma za ta iya ɗaukar virtual box da dai abin da ya shafi VMware da sauransu dai, za ta zama kamar image ne wanda zai ba da damar da za ka yi kamar dai irin dai za ka yanda za ka sauke Windows 10, Windows 7, ka yi installation ɗin shi a cikin box naka, live boot kenan, kusan in ce daidai yake da wannan kenan, wannan da kuke gani. Sai dai shi wannan zai baka damar da za ka iya saukewa kowane daga ciki, za ku ga bayanin ɗin shi yanda tsarin su yake da komai da komai da stage ɗin da komai da komai, yanda tsare-tsaren suke tafiya.
So for now za mu yi amfani da method kala-kala ne guda biyu, ya danganta da wani za ka sauke a ciki. Wannan za ka sauke ko wannan za ka sauke. So duka ya danganta duk wanda za ka sauke a ciki, kowace Kali Linux ce. So za mu shiga ta farkon nan gaba ɗaya. Idan muka shiga ta farkon nan, za ku ga sun ba mu gurare kamar haka. So sauke ta gabaki ɗaya, za ku ga sun ba mu gurare nan yanda kuke gani haka. So misali mun danna kan wannan, yanzu za mu ga bayanan abubuwa yanda suke da sauransu da yanda space ɗinsa yake na abubuwa. So wannan Raspberry Pi ɗin da kuke gani, Raspberry Pi ɗin nan shi ma za mu zo muku kan course mai zaman kanshi akan Raspberry Pi. Wani abun nan ne, wani abu ne da haka suke amfani da shi wanda za ku ga kamar waya ne kawai, komai a daban yake. Akan iya ɗauko shi a jona shi screen daban yadda kai ka ce injin waya ne yake a zahiriyantaka. So shi kusan haka yake gaskiya Raspberry Pi. So wannan yana da wannan tsare-tsaren. So yanzu for now za mu je mu sauke ta ne Kali Linux ɗinmu kamar yadda kuke gani haka. So za mu je mu sauke ta ne akan image ko akan me za mu sauke ta. So is dependent da abin da za mu yi amfani da ita. A ya za mu sauke ta a kai? Shin sauke ta mu a matsayin image ko sauke ta za mu yi? Duk ga dai shi nan komai yanda za mu sauke ta. Yanzu wannan idan ka tashi gaba ɗaya abin da za ka sauke, za ka iya sauke wannan, za ka iya sauke wannan. So amma idan za ka tashi in kana so ka sauke wadda kake son kai abun nan ɗinta, to ka sauke wannan gabaki ɗaya. Kawai ka danna kan download, kana dannawa za ta kai ka gurin download, ka yi downloading ɗinta. So duka bayanan yadda za ku rijistar ta da yadda za ku yi komai, so insha Allahu duk za mu muku bidiyo akan wannan mai zaman kanshi domin sanin yadda za ku yi wa'innan, saboda abubuwa ne mai zaman kansu. So komai a ciki za mu yi muku bayani akan shi. So kamar yadda muka yi muku bayani a farko kenan. Kowanne daga ciki kuma bayanan shi suna a nan guraren kamar yadda kuke gani ga nan. So wannan wani boot ne da zai ba damar da za ka yi complete access control da hardware access, wane ne da wane ne a cikinta. Sannan wannan su ne virtual machine wa'inda zan iya operating ɗin wato Kali Linux ɗin a cikin ɗauke sauke su kamar wannan abin da kuke gani abun nan Oracle ɗin nan. So za mu iya amfani ta cikin nan mu sauke shi. Misali yanzu mu danna kan recommendation ɗin nan, so nan za mu iya zuwa mu sauke komai da kuke gani nan guraren virtual machine ɗin ba tare da mun sha wahala ba, mu sauke komai da komai. So yanda tsarin yake dai a cikin wannan abun nan ɗin kenan. So ku biyo mu a next bidiyon mu domin sanin yanda sauran bayanai za su kasance. So wannan shine series ɗinmu na farko dangane da series ɗinmu na Kali Linux baki ɗaya. Insha Allahu a bidiyo na gaba zan nuna muku wato yanda za ku bayan kun sauke ta, ina za ku je ku yi abun nan ɗinta, ku yi booting ɗinta, ku fara operating ɗinta a cikin kwamfuta, ku je ku yi mata register ko ku yi mata abubuwa daban-daban. So kasancewar wannan ne farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel ɗin, kada ka manta kai mana subscribe, sannan kai mana alamar danna mana alamar ƙararrawa, haka zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Okay, so mu shiga cikin mun gode, sai idan mun haɗu da ku a next video. So thank you very much.